Kowa ya zauna inda yake, kowa ba a ce kowa ya miƙe ba. Ba a ce kowa ya miƙe ba. Malam Samuri ka zauna, zauna. Kowa ya zauna inda yake, kowa ya zauna inda yake. Dama mun faɗa muku tun farkon wannan muhadara muka ce babu mamaki aljanu aka zo ana magana a kansu, in kana da larura ba mamaki su make ka. Saboda haka muka ce in haka ta faru kowa ya zauna inda yake. Kowa ya zauna inda yake, kowa ya zauna inda yake.
Zauna.
Kuma ku zauna.
Kowa ya
Mahaifiyar da ta ɗauki cikinta.
Eh.
Suna tare da babanta.
Eh.
To shi kenan mijina sai ya dinga zuwa gurin babanta yana sa babanta yana zafin rai yana ɓata wa mahaifiyarta rai.
Ya sa babanta yana zafin rai na ɓata mahaifiyarta rai.
Eh, kuma shi ma baban nata ba laifin shi ba ne, ƴan uwan shi ne.
Ƴan uwan shi ne?
Eh, lokacin kakanta na gurin uba yana da rai, yana Bauchi yana yin sarauta.
Eh.
Kakan jariri.
Ya sunan kakan nata?
Eh, Abdullahi.
Abdullahi.
Eh, yana yin sarauta kuma ya kuma ne a kusan baban jaririya.
Eh.
Sai ƴan uwan shi suka tashi ya bar garin ya tafi wani gari wai don kan ya gaje shi sarauta. Wai don ka baban jaririya ya gaji sarauta. Suka tashi ya bar garin shi na can suka je suka haɗu da maman wannan jaririya suka yi aure. To ni kuma ina tare da ita, ina tare da mahaifiyanta, shi kuma mijina yana tare da babanta. Shi kenan sai nan sai ba mijina ya koma kan mahaifiyar da ya ce wai ki je ta zubar da cikin wannan jaririyan. Ya ce ta je ta zubar da cikin ta. Ni kuma ba na nan lokacin na yi tafiya.
Ina kika je?
Ina Saudiya.
Ina Saudiya, kin je aikin Makka ne?
Eh.
Ke musulma ce?
Ni musulma ne, suna na Fatimatu Zahra.
Sunan ki Fatimatu Zahra. Eh. Mijin ki fa?
Sunan shi Mustapha.
Sunan shi Mustapha?
Amma Fasiki ne.
Fasiki ne. Wani irin fasikanci yake?
Yana haɗa mata da miji.
Yana haɗa mata da miji. Yanzu ku nawa ne a jikinta?
A ba kowa sai kayan yara na a jikinta.
Waɗanne irin kaya?
Kaya na.
Eh?
Kaya na.
Waɗanne iri ne kayan?
Kayan su ne na wasa.
Kayan su na wasa. Za ki cire? Za ki fita ki rabu da ita?
Eh.
Idan kika dawo fa?
Ani ba zan dawo ba, ni ba na cutar ta yanzu.
Ran nan muna karatu bakin make ta ba? Nan wace ke? Da wa kike magana? Da wa kike magana? Eh? Waye kai? Waye?
Gani a gefe.
Eh?
Gani a gefe.
Wane ne kai?
Ni ne Mustapha.
Kai ne Mustapha?
Eh.
Kai ne mijin waccan Fatima?
Eh.
Ina ita Fatima ta
Ga ta ne muna tsaye a gefe.
Eh?
Muna nan gefe guda.
Menene wannan yarinya ce maka? Eh.
Ni ba na gurin, na gurin mahaifinta ne da mahaifiyarta.
Kana wurin mahaifinta da mahaifiyarta. Ku nawa kuke tare da mahaifan nata?
Babanta yana da guda biyar amma ba sa cutar da ke, ta fi ƙarfin su. Mahaifiyarta kuma suna binta su ma ba za su iya shiga cikin ta ba.
Guda nawa suke binta?
Ita guda uku ne.
Suke binta?
Eh, dama can ta taɓa yin irin wannan ciwon aljanu.
To bari in gaya maka wata magana. Ka gaya waɗancan guda biyar ɗin da ke tare da mahaifinta da waɗancan guda uku ɗin da ke tare da uwarta. Ka ce su tafi su bata wuri. Ka ji abin da nake gaya maka? Eh? Za ka fita ka bata wuri? Eh? Za ka fita?
Ni ban shiga ba.
Eh?
Ban shiga ba.
Baka shiga ba? To dan me yanzu nan kake wahalshe ta?
Ni me yasa to za a ce ai ana su kwashe kayan su?
Eh, dole za ku rabu da ita. Ko duka kake so? Eh?
Ni na ce ba a jikinta nake ba wallahi.
Eh?
Ba a jikinta nake ba.
Ba a jikinta kake ba?
Eh.
To me ce maka?
Ni kayan ƴaƴana ka a kwashe za su dawo.
A'a. Ƴaƴan naku guda nawa ne?
Guda biyar ne.
Guda biyar ne, suna ina yanzu?
Suna can gabas.
Suna gabas. Gabas wani gari?
Ba za Saudiya ba, wajen Saudiya.
A can suke? Eh?
Ba su shiga cikin garin ba, suna daga waje-waje.
Suna nan tare, suna zuwa wurinta ne? Eh? Suna zuwa wurinta? To yanzu abin da nake so da kai da matarka da ƴaƴanka duk ku kwashe kayan ku ku rabu da ita. Za ku rabu da ita ko kuwa? Eh?
Ko kayan ƴaƴana.
Eh?
Kayan yarana.
Ba za ka rabu da ita ba kake nufi?
Kayan yarana to.
Kayan yaran naku ku kwashe na ce.
To, ni da ba zan iya shiga cikin ta ba.
Eh? Ba za ka iya shiga ba saboda me?
Ta yi sihiri.
Eh?
Ta yi azkar yau.
Ta yi azkar yau. Shi yasa kun gani ko? Ba za ka iya shiga jikinta ba saboda ta yi azkar? Eh?
Eh.
To kayan yanzu ka kira matarka ita ta kwashe mana.
To dan Allah kar ka doke ta.
Eh?
Kar ka doke
Ba zan doke ta ba. Ka tafi ka bata wuri, kar ka sake dawowa. Kira mini ita, kira mini ita Fatima din. Ina Fatima?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Za ki kwashe kayan 'ya'yan naki?
To ba zan iya shiga ba.
Ba za ki iya shiga ba? To da waye ya saka kayan?
Sai mun izinin an shiga an kwashe.
Shiga ki kwaso, an yi miki izini. Yaya, kin kwashe? Eh? Eh? Waye kai?
Sa'adiya.
Sa'adiya?
Wani abu ne take a jiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ke cewa same ta fa ta shige ta, ta zo ta gaya mini. Dan rage volume ɗin. Eh? Mene? Mene? In hallaka ka? To in Allah ya so idan ka sake dawowa zan nemi Allah ya taimake ni akan ka in hallaka ka. Yanzu wa yake kusa cikin ƴan uwanka? Eh? Baban ku ya buga mata kai a jikin ƙofa. Kai wace irin cutar kake mata?
Ni ba na cutar nan.
Ka gaya mini gaskiya.
Tana jin nauyi a jiki.
Tana jin nauyi a jikinta?
Eh, to ina so
Eh? In ka zo? Eh? Na Malam Umar. Kowa ya zauna ne, kowa ya zauna ne. Na Malam Umar. Da Allah kowa ya zauna inda yake. Eh, za ku fita ku bata wuri? Eh, za ku fita? To ku fita, fita ku bata wuri, ku fita ku bata wuri. Matso da shi. Fita ku bata wuri, ku fita ku bata wuri. Matso shi nan, matso shi nan, ku matso da shi nan. Ku zo da shi nan, ku zo da shi nan. Eh? Ku fita ku bata wuri, fita. Ku aje shi nan, ku aje shi. A'a, ku matsa da shi nan. Ku to ku tsaya ina zuwa. Malam Umar, Malam Umar. Zo wannan ka ƙara gaba. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Duk ku koma ku zauna, duk ku koma ku zauna, duk ku koma ku zauna, ku koma ku zauna. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Wane ne ke tare da shi? Waye? Wane ne wai? Wane ne? Waye ke tare da shi? Eh? Wane ne? Wane ne ke tare da shi wai? Eh? Waye ke tare da shi? Eh? Ko duka kake so? Eh? Duka kake so? Eh? Ka samu sauƙi, kai ne wa? Eh? Kai ne wa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا والزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Wancan bai sallama ya kore su ne su ya kore su ne su ya rabu da ita. Wane ne ke tare da kai? Wane ne? Wane ne? Sannu. Tashi. An ana karatun Qur'ani, musamman ana ruqa, kana surutu, ya nuna ka gafala daga addininka, ko baka tare da aljani zai iya samun dama ya shige ka lokacin. Waye ke tare da ita? Waye? Eh, wane ne kai?
Ni ne ta ba an ce ne ita na mun fita.
Eh?
Mun fita daren nan.
To yanzu waye a jikinta? Su waye? Eh? Eh? Dan ɗanka? Kai waye? Kai mutayyab ne? Eh? To za ka tafi gaba ta wuri ko sai na haɗa da dukanka? Eh, kana son haɗa da duka? To yanzu waye a jikinta? Dan ɗanka? Yana ina? Yana cikinta? Ya sunan shi? Eh? Kira shi. Kira shi. Yana wurin cibiyar ta, dama cibiyar ta tana. Eh? Ka kira shi to. Kira shi. Yaya, waye? Waye? Kaiwa? Kai Ishaq.
Eh.
Shekara ka nawa a duniya?
Shekara 23.
Kai musulmi ne?
Eh.
Ka shige cikinta kuma? Kana musulmi kuma kake zalunci? Kai ka dunkule ka zauna a cibiyarta?
Eh.
Saboda me?
Eh.
Saboda me?
Ba komai.
Saboda zalunci?
A'a.
Saboda zalunci? Me ke maka?
Me ke maka wai? Eh?
Na fita. Malam, kuma ga hannun a gefe ka tsaya ka ji bayanin da zan maka.
To yi bayanin, yi bayanin, yi bayanin.
Kana ji ko?
Eh.
Babana.
Eh.
Shi ya ce in zo in shiga nan.
Eh. Waye babanka?
Na kalli.
Shi ya ce ka zo ka shiga?
Ya fita.
Ya fita? Ina su Mustapha da Fatiha? Sun wuce. Yanzu waye ke tare da ita?
Kowa a jikin ta dama in na shiga kuma ka da ke ni na fita.
Za ka sake dawowa?
Ba zan sake ba tun da dai tana dukan.
Idan ka dawo fa? Idan ka dawo fa?
A'a, ku dawo ne dukan malam. Kwanaki ka doki Firdausi. Kuma tana da kwanan nan ta yi ta wanke.
To shi yasa kai ka dawo?
Muna zuwa mata, eh, muna zuwa mata a sufofin mu.
A sufofin ku?
Eh, tana da wani irin ganin mu. An jima kuma in ta tashi ba za ta iya ba da labarin mu ba.
Duk wannan ku kuke yi ko?
Duk mu ne.
Kai ka taɓa rikida ka zama wani abu?
Eh.
Me ka taɓa rikida ka zama?
Na taɓa zama mata mutum a hanya.
A wace hanyar?
Hanyar Cikajin.
Ka zama mutum?
Eh.
Me kai mata?
Ta gani ina da wani haka dai kamar tsoho.
Eh.
Ni ke na sai da ta mana sannu.
Eh.
Ita mun sallama da daidai na wuce. Da na muryar mata mugunta ne sai na ta girmama ni ta wuce.
Shi yasa ka ƙyale ta?
Eh. Sai kuma nan wata mage.
Eh, ka zama?
Eh, a gurin bakin dogo.
Eh, na ina bakin dogo na ina?
Masallacin ku.
Na masallacin ma a wace anguwa?
Na Cikaji.
A Cikaji?
Eh, sai na ce za ta ji gidan Malam Kabir.
Eh.
Za ta tafi gida.
Eh.
Sai ta ga mage a lungu.
Eh.
To ba ta ankara ba sai ta ga mage a tsaye a gurin.
Kai ne ka rikida ka zama mage?
Ya zama mata mage.
Eh.
Ya zama mata mage da ta yi tsoro. Sai ta ce subhanallah. Sai kawai sai na ji wani kamar a mana wuta. Sai na ƙara matsawa gaba dai ban daddara ba. Sai ta kama kanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum zuwa ƙarshen shi. Shi kenan sai ta kuma ciki la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd wa ala kulli shay'in qadir. Shi kenan kuma ni sama da ƙasa da yake da azabu da ake.
Ana karatun Qur'ani ko wani zikiri kuna jin zafi?
Sai ban yi niyan ɗan taɓa jin ban jin zafi, ina zuwa ina sauraron ka tana.
Amma an kai ne ke ta fa?
Eh, da shiga komai azabu a jikin ta don biyan kwari shiga. Yau ma da wannan zikin ɗin ina jin azaba yanzu kuna je na yi jinyar jiki.
Dan sai ka yi jiya jika?
Eh.
Eh? Ka taɓa rikida ka zama maciji?
Na taɓa
A ina?
A cikin Da wani mutane na maka ta gurin kan dogarawa.
Wani daji? Eh.
Da mutane yara waɗansu suna na kai bacci. Sai ganin katifa na lokacin da gari ta yi sanyi sanyi na gudu.
Kare fa, ka taɓa zama kare?
Ba ka zama ba.
Su ne ka taɓa ban da waɗannan abubuwa?
Akwai Eh, zama.
Ka taɓa zama tsaka?
Sannan na shiga ɗaki.
Eh.
Na tsaya a saman ƙofar ta tsaka.
Eh.
Amma ta ce to yanzu ya za a yi kuma su ce ta.
Eh.
Sai na ta yi tsawo.
Eh.
Ana ƙofar su yadda take ta yi ta ta. Da na ga tana da niyyar su ma kenan sai na kai ta ban su gani.
Tana zama a ban Me take mutane?
Tana zama. Akwai wata ta je ta za ta wanka. Shi kenan dai sai a za ta shiga. Sai a za sai na tsaya daga baki. Allah dai bai bani ikon sa jikinta ba. Shi kenan da ta fito ko ta ba ta rufe ran ta ba ta wannan ta rufe ta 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 ba ta rufe daga bayan ta ba dai zuwa. Shi kenan shi kuma sai na sha'awar ta kuma ba ta ɗau ba. Shi kuma ce zan bi ta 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 ba.
Ba ka taɓa
Auren ba idan da auren ta.
Ba a yin da kanta.
Eh, sai dai su ji suna son ta.
Dama
Eh, muna auren su.
Yaya ake auren?
Kawai dai idan mutum haka dai muna ganin mutum a duk inda a suke.
Eh.
Mu ma muna nan inda suke. Saboda haka in ma ga mutum za mu sha'awa. Ko iska ko mu ce mu je muna neman magana da su haka dai.
Da haka.
Eh, idan suka tsaya shi kenan sai mu a mafarki idan mutum yana barci sai ya ga kamar mafarki ne sai ya ga mutum kamar yana yin jima'i.
Da haka kuke zo ne?
Eh, to.
Ki kai mata.
Ni ban cuce ta ba.
Eh?
To me ya kawo ka wurin ta?
Ni yanzu wani wannan ne ya gayyato mu muka taho.
Eh?
Wannan ne ya gayyato mu muka taho da baban shi ya kira shi.
Eh.
Abdulrahman.
Ko aljanu kukan shiga jikin mutum dama?
Muna shiga, Eh.
Kuna shiga? Ta yaya?
Kamar gida ne.
Eh?
Kamar mutum ya shiga gidan shi.
Kamar ya shiga gidan shi. Ta ina kuke shiga?
Ni dai in ina zama iska, na ta zama iska sai a shaƙa.
Sai a shaƙa. Daga nan shi kenan?
Sai in bi jijiyoyin jini kawai.
Sai ka bi jijiyoyin jini? To bayan nan fa ta wace hanya kuke shigar mutum?
To ni da abin da yake yi kenan.
Kai ka taɓa rikida ka zama mutum?
Eh.
Eh?
Eh.
A yaushe?
Wata rana nan in ka tuna tana cikin tafiya ta game da wata mata ya haka ta yi kwalliya. Sai ta ce mata, to tana tambayar wani gida ne dai. Sai ce mata ita ba ta sani, to ni da ina so in yi magana da ita. Sai na ga sai tana kama kai, da dai na zama namiji, sai na ga ba za ta kula ni ba. Da ganin alamar ta. Sai na koma can baya, sai na ga yan mutane ce. Ita dai bata ankara ba, sai ta ga mace a bayan ta da gyale. Sai ta yi mata sallama, ita ce yauwa, haka goyo fa.
Hadda goyo?
Eh. Shi nan sai na tambaye ta, ni ma ba san unguwar ba. Sai ta ce bata sani ba ita. Sai na ce sai an jima. Shi kenan ba ta je kalli wuska ta ba, da ta kalli idona da ta gane ba mutum ba ne.
Ya idon nata yayi?
Idona ya yi kamar na mage ne.
Man na mage?
Eh.
Dama an koyi
Bai shiri, eh, bai shiri irin na mutum ba, Allah dai bai ba iko da ta firgita a lokacin nan. Da ta duba da ta lura ta kafa ɗaya ya fi ɗaya.
Ɗaya ya fi ɗaya ne.
Ya fi ɗaya girma.
Girma ko tsawo?
Girma.
Girma.
Eh.
Yanzu in kuka Girma da tsawo.
Girma da tsawo haka dai. Eh.
In kuka rabu da ita yanzu za ku sake dawowa?
A'a, ni ba zan dawo ba, ni da ma kira na. Akwai ni zan tafi gurin wanda nake wa aiki, ku rabu da ni.
Wa kake wa aiki? Wa kake wa aiki? A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, zan ka san ba a jikin ta nake ba, zan kauce.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa awhayna ila Musa an alqi 'asak فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فألقي السحرة ساجدين. فألقي السحرة ساجدين. فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Zan sa ta tashi ta.
قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Wane ne, wane ne?
Ni ne, ga ni nan tsaye.
Kai ne? Ka tafi ka bata wuri.
To ni za ta ba.
Tafi ka bata wuri. Wa kake wa aiki wai?
A can ne.
Eh?
Tudun Jukun.
Tudun Jukun. Wa kake wa aiki a wurin?
Wani mutum ne.
Boka ne? Kake mishi aiki? Eh? Kake wa boka aiki?
Eh.
Baka san haramun ba ne, kai ba musulmi ba ne?
Ni musulmi ne.
Kai musulmi ne?
Eh.
Amma kake wa boka aiki?
Ai ga ni nan a gefe guda.
Eh?
Ga ni nan a gefe.
To wajibi ka tuba ka daina wa boka aiki.
Kan yana ba mu jini ne muna sha, shi ya sa mu san mai aiki.
Jinin me yake ba ku kuke sha?
Na jarirai.
Jinin jarirai? Waɗanne iri, yaya yake yi?
Idan aka kawo musu ɗan yara ba su da lafiya.
In aka kawo yara ba su da lafiya.
Eh, shi kenan sai ya mana nuni da mu shiga. Sai mu tsotse shi a ce jariri ya mutu.
Ashe shi yake sa kuke kashewa. Yanzu kai kana musulmi, daidai ne kai haka?
To, aiki yake taimaka mana da abinci.
Don yana ba ku abinci, dan ya ba ku abinci ko kuma sai ku rinka kashe mutane? Kai yanzu kana son a kashe ka?
A'a, don Allah bari.
Eh?
Bari.
To dan me kake kashe mutane kai?
Shi ya mana umarni ba.
Shi ya muku umarni, kai yanzu duk abin da aka ce kai sai kai? Eh?
A ba duka ba.
Za ka tuba yanzu ko kuwa?
Zan tuba.
Da gaske tuba ba na yaudara ba fa. Eh? Wajibi ka tuba fa.
Zan tuba malam, ya gani.
Za ka tuba?
Eh, zan tuba.
Za ka tuba?
Yanzu ina cikin musulunci abin da na yi.
Eh.
Ina ciki.
Eh. A'a, ai yanzu sai ka tuba. In ka tuba shikenan, ana fatan Allah zai gafarta maka, saboda Allah yana cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim La taqnatu min rahmatillah.
Wani ka sake mu wannan. To dama wancan mutumin ne ya sa mana Jamilu.
Wancan ne ya sa muku Jamilu? Kai ya sunanka?
Ni Ni gaskiya ba zan faɗi sunan ba, ni ba musulmi ba ne ba.
Da can. Kai da ba musulmi ba ne? Kai ba ma guje ne ko Kirista?
Ni Kirista ne.
Kirista. Kana zuwa coci?
Eh.
Eh? Wace coci kake zuwa?
A nan ma Sabon Gari ina zuwa.
A nan Sabon Gari kake zuwa coci? A ina cocin kake?
Kan Catholic Church.
Catholic Church kake zuwa? Ta Sabon Gari? Eh? To yanzu wannan suna kake so?
Ni da Allah malam ka sa mana sunanka.
Eh?
Sunanka nake.
Ba maka sunana? Shi ke. Eh? Ka yadda? Domin sunana Muhammad Awal ne.
Eh, ina so.
Kai ma kana so? To kai ma Muhammad Awal ko?
Na gode.
Mutum Muhammad Awal, aljani Muhammad Awal kuma ko?
Eh, kai abokina ne.
Yawwa, to shi kenan, na yadda da abotar, amma za ka gyara halayenka.
Eh, na tuba insha Allah ba zan ƙara yi ba.
To shi kenan, insha Allah. Yanzu za ka rabu da ita?
Eh.
Eh?
To ina cikin musulunci na.
Insha Allah, ai in Allah so za a taya ka addu'a Allah ya gafarta maka, ita ma za a roƙe ta ta yafe.
Na fita musulunci ne.
A ai da kake boka aiki ai fita musulunci.
To yanzu in sake yin kalma.
To sake faɗan kalma ɗin.
Ka ringa faɗi a zuciya ina so.
To ka ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar. Ku mun kabbara ya jama'atul muslimin.
To ka ji an yi maka tambaya. To za ka rabu da ita? To shi kenan, to ba ta wuri, to ba ta wuri. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Don Allah muna fatan jama'a su saurara don Allah. Don Allah muna fatan jama'a su saurara don Allah. Kun san ba za ku fahimci abubuwan da nake faɗi ban kuna hayaniya. Idan jama'a ba su manta ba, dama ranar da muka fara ainihin, don Allah wanda ke wannan wurin ku bar shi ya shigo kowa idan Allah a huta daga sha. Ba dama tun ranar da muka fara waɗannan muhadarat mun shaida wa jama'a da cewa ta iya faruwa ana cikin yin muhadara wanda yake fama da aljanin shi ya fusata ya buge shi. To kun gani sai aljanun suka ainihin bari sai ran da aka zo kan matsalar bugewan sannan suka buge. Wallahu yaf'alu ma yasha. To ai ina ga yanzu hujja ma sama sama za a kawo kawai ko. Eh, ai na Abul Hasan al-Ash'ari, a saurara muna karatu, yake cewa wa anna ash-shaytana yuwaswisu lil insan wa yushakkikuhu wa yatakhabbathu khilafan liqawli al-mu'tazila wal jahmiyya. Yace yana cikin aqidar mu Ahlus sunna cewa shaytan yakan sa mutum waswasi kuma yakan sa mishi shakka, sai zo ya sa maka shakka dangane da sallah ko azuminka ko tsarki ko dangane da ko menene, Allah zai iya sallada shi ya bashi iko akan kai sa maka shakka. Wa yatakhabbathu, kuma shaydan yakan shiga jikin mutum ya make shi. Ga wani ma ya faɗa yanzu, alhamdulillahi rabbil alamin. Khilafan liqawlil mu'tazila, ya ce wannan magana sabanin magana da mu'tazila da jahmiya suka yi, kama qala Allahu azza wa jal, kamar yadda Allah mai buwa da ɗaukaka ya ce, Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Tsayar da shi. Cikin sarki yake cewa alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Yace waɗanda suke cin riba ba za su iya miƙewa tsaye ba sai dai kamar miƙewar wanda shaiɗan ya buge shi ko yake shafar shi. Wannan aya ta zo cikin Suratul Baqara, aya ta 275. Al-Imam Ibn Kafirin da ya zo fassara wannan aya ya ce waɗanda suke cin riba a nan duniya, a ranar alƙiyama ba za su iya miƙewa tsaye ba sai dai irin miƙewa wanda shaiɗan yake make shi, irin ta za su suna ainihin miƙewa suna faɗuwa, suna miƙewa suna faɗuwa. Sai ya ce ashe wannan aya ta nuna mana cewa shaiɗani yakan shiga jikin mutum kuma yakan make shi. Haka al-Imam al-Qurtubi ya faɗi, haka al-Imam Muhammad ibn Ali ash-Shawkani ya faɗi a cikin nashi tafsirin. Wa kama qala, ya ce kuma har yau kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Allah ka tsare mu daga sharrin shaiɗan wanda yake sanya mutane waswasi a fakaice, wanda ainihin yake sanya waswasi ɗin ta cikin kirazan mutane. Allah ka tsare mu daga sharrin aljanu da mutane. To kun ji abin da al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya faɗi kenan. Abul Hasan al-Ash'ari ya tabbatar da cewa ashe gaskiya ne shedani yakan shiga ainihin jikin mutum kuma yakan make shi, kuma yana cikin aƙidar mu Ahlus sunna. Mun yarda da haka saboda Qur'ani ya bayyana, hadisai sun bayyana kamar yadda za mu zo mu ji haka. Bayan al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari sai mu koma zuwa ga Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi al-Hanbali rahimahullah. Wannan malami shi ma zan yi amfani da wannan damar da in ainihin baiwa mutane kaɗan cikin tarihin shi. Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah an haife shi a ranar 10 ga wata na Zulqa'ada. Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 661. Ya rasu a ranar 20 ga watan Zulqa'ada, ranar Litinin kenan, a shekara ta 728. Ma'ana ya rayu tsawon shekaru 67 a duniya kenan. Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yau shekarun shi 689 da rasuwa. Allah ya gafarta mishi. A makon da ya wuce na fara mana wani tambihi dangane da haɗarin wasu mutane waɗanda suka shiga rigar malanta suke haramta wa ɗaliban ilimi faɗaɗa iliminsu da kuma ƙaruwa a cikin iliminsu. Na ce waɗannan malamai su suka ainihin kawo mutane shakka dangane da ishiriniya ta Alfazazi. Sai na ce na tuhumce su da cewa ba su karanta ba ne, shi yasa ainihin suka faɗi abin da suka faɗi. Amma da sun karanta, sun san ishiriniya, sun san Alburda, sai su bayyana kurakuran da ke ciki, su ce Allah ya ji kan masu waɗannan waƙoƙi, abubuwan da suka yi daidai wanda yake shine yafi yawa, Allah ya ba su lada a kai. To haka al'amarin ya faru dangane da littafan Ibn Taymiyyah. Shi yasa duk gabana nan da kake ganin littafan Ibn Taymiyyah ne na ɗauko. Sai aka zo ana tsoratar da mutane game da littafan Ibn Taymiyyah, da littattafan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya almajirin shi, da littattafan Al-Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, da na 'ya'yan shi da na jikokin shi. Sai aka samu ana tsoratar da mutane cewa kada su karanta. To ya 'yan uwana musulmi, musamman ɗaliban ilimi, kar ku saurari maganganun waɗannan masu maganganu, za su hallaka ku ne, za su haramta muku samun ilimi a cikin addinin musulunci. Saboda ya ce kada ka karanta, idan shi ya karanta ya gano abin da yake ciki sharri ne, kai ma matuƙar ka samu ikon da zaka iya karanta zaka iya gano abin sharri ne. In ko har kwakwalwarka ta kai ba ta iya gane sharri ne, da wahala ka iya karantawa. Dan me zai ce maka kar ka karanta, shi ya aka ya karanta? Duk wata ƙura da aka jefa akan Ibnu Taymiyya, sai a waye gari ashe Ibnu Taymiyya yana da littafi da ya rubuta akan wannan mas'ala. Ibnu Taymiyya suka yi mishi sharri, Suka ce ya ci mutuncin Allah maɗaukakin sarki dangane da sunayen shi da kuma ainihin siffofin shi. Sai ga wannan littafi Ibnu Taymiyya yayi dangane da al-imanu, abin da ya shafi imani da Allah da manzannin Allah da mala'iku da littattafai, duk baki ɗaya Ibnu Taymiyya yayi sharhin su a cikin wannan littafi ƙarƙashin Alqur'ani da hadisai da maganganu na sahabbai da tabi'ai da kuma maganganu na atba'u tabi'ina da waɗanda suka biyo bayan su irin su Imam Malik da Imam Ahmad da al-Imam Al-Auza'i da Abdullahi ibn al-Mubarak da makamantansu. Ka je ka nemi wannan littafi ka karanta, ka gwada da abin da aka ce maka Ibn Taymiyyah ya ci mutuncin Allah. Za ka gane cewa masu faɗar wannan magana akalla abin da za a ce sai a ce sun yi kuskure, in ba a ce sun yi ƙarya ba. Sannan ya yi littattafai waɗanda suka shafi al'asma'u was sifat. Akwai littafin shi ar-risalatu tadammuriya, saboda yawan su ne shi yasa ainihin ba a zo da littafan ba, ma'anan aka zo da waɗannan ya isa abu ga misali. Littafi ne wanda yake ƙarami haka, ya yi shi yana tattauna dangane da al'asma'u was sifat. Suka je suka yada cikin jahilai suka ce wai Ibnu Taymiyya baya ƙaunar waliyai. Sai ga Ibnu Taymiyya ya littafi Al-Furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan. A ciki zaka ga darajoji na waliyai, ya ake a gane wane waliyi ne mabiyin Allah mai rahama, ya ake a gane wane mabiyin shaitan ne wanda yake la'ananne. Duk baki ɗaya gashi Ibnu Taymiyya yana kawowa, Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Dama Ibnu al-Qayyim almajirin shi ya ce al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bit-tamwihi mal ilmu nasbuka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqih. Haka ya ce ilimi shine a ce Allah ya ce, annabi ya ce. Yace babu laifi a ce ainihin sahabbai sun ce. Yace amma jahilci ne da wauta a ce Allah ya ce, annabi ya ce, kai kuma ka ce wani malami ya ce. Yace wannan jahilci da wauta kenan. To ga littafin Ibn Taymiyyah akan waliyai gashi. Waye ya ce Ibn Taymiyyah bai ƙaunar waliyai? Ga littafi ya akan haka. Suka je suka yaɗa sharri cikin garuruwa suka ce Ibn Taymiyyah ya ci mutuncin annabawan Allah, ya kwashe wa annabawan Allah daraja. Sai muka samu Ibn Taymiyyah yayi Kitabun Nubuwat akan annabta da annabawa baki ɗaya. Wannan littafi gashi yana nuna darajoji na annabawa. Ana nan a wannan hali sai aka samu wasu falasifa waɗanda suke bin ainihin mazhabi na falasifa suka nuna cewa ai mu'ujizan nan ta annabawa ƙarya ce, ƙarfin rai ne da ƙarfin zuciya kawai yake sa wani abu ya faru a hannun mutum sai a ce mu'ujiza. Sai Ibnu Taymiya ya wannan littafi Kitabu Safadiyya a cikin mujalladi na biyu, wannan mujalladi na ɗaya kenan. Mutumin da bai san darajar annabawa ba zai yi littafi ya bayyana matsayinsu da darajarsu? Ba zai yi ba. Zai yi littafi ya kare mutuncinsu ga wanda ainihin ya ci mutuncinsu? Ana nan a wannan hali sai aka samu wani Kirista ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin birnin Dimashq. Ibn Taymiyyah ya ce a je a gaya wannan Kirista ko dai ya zo ya musulunta ko kuma zai sa a kawo kanshi. Bayan ya ba da wannan fatawa sai ya rubuta wannan littafi As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararren takobi akan wuyan duk wanda ya zagi manzon Allah. Yanzu wanda bai ƙauna manzon Allah zai ce duk wanda ya zagi manzon Allah za a yanka shi? Dan me za ku rinka wasa da hankalin mutane? Gashi littafin da yake nan ya ce in ka zagi manzon Allah ko ka tuba sai an kashe ka. Sai a kashe ka ya zama haddan kenan, in baka tuba sai a kashe ka irtidadan, ba za a yi maka wanka ba, ba za a yi ma likafani ba, ba a rufe ka makabartar musulmi. Amma in ka zagi annabi ka zo ka tuba, dole za a kashe ka, amma za a kashe ka a matsayin an kashe musulmi. Saboda haka za a ainihin yi maka wanka, a yi maka sallah, a kai ka makabartar musulmi, kuma a yi maka addu'a Allah ya ji kanka. Duk gashi abin da ya shafi wannan. Wannan shine littafi ɗaya ko kuma na ɗaya wanda aka rubuta akan wannan fanni, Ibnu Taymiya ya rubuta. Mutumin da bai san darajar manzon Allah ba zai rubuta wannan? To gashi shi ya rubuta wannan kenan. Mun fahimci wannan ko? Ibnu Taymiya yana zaune a masallacin shi sai aka zo mishi da mas'ala daga ainihin garin Wasit ta ƙasar Iraq. Wani mutum ya je ya zo ya ce mishi an ce mana ka ce Allah na da ƙafa, Allah na da hannu, Allah na ji, Allah na gani, an ce kai Ibnu Taymiya ka faɗi. Ya ce tabbas na faɗi haka. Ya ce me dalili? Sai ya ce ka zauna ka kwana. Da ya zauna daga sallar la'asar zuwa magariba ya rubuta mai wannan littafin, da gari ya waye ya bashi gashi.
Al-Aqidatul Wasitiyya, dalilin sunan littafin kenan, daga Wasit aka aiko da tambayar, sai ya sa mishi Al-Aqidatul Wasitiyya. Gashi. An fahimci wannan da kyau ko? Duk maganar da yayi, in ya ce babin da ke tabbatar da Allah na da kaza, sai ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Ko kaɗan babu ra'ayi a cikin wannan littafin. Gashi Al-Aqidatul Wasitiyya, ka je duk inda yake ka neme shi ka karanta. Dan me za a hana ka karantawa? Mun fahimci wannan ko? Ana nan Ibnu Taymiyya alaihi rahmatullah, sai aka samu 'yan Shi'a na ƙasar Siriya, sai suka je suka tsare wani ƙauye na Ahlus Sunna, suka rinka kama mazansu da matansu da yaransu da manya, suna siyarwa ga ainihin Kiristoci na ƙasar Cyprus, tsibirin Cyprus. Sai Ibnu Taymiyya ya rubuta wannan littafi Ar-Risalatul Qubrusiyya, ya rubuta ga Reverend Father na wannan ƙasar ko bishop, wanda yake shine Reverend Father ɗinsu ko bishop, kuma shine sarkin ƙasar. Ya nuna mishi cewa addinin Kirista bai yarda da a kamo wasu mutane masu bin addinin da Allah ya saukar a siyar muku ku bautar da su ba. Yana kafa mishi hujja a cikin Bible. Ga wannan wasiƙar, shine ya sa mishi Ar-Risalatul Qubrusiyya. Da Ibnu Taymiyya yayi wannan, sai ga kai bai gamsu ba, sai ya ce ai ma ku Kiristoci ƙarya kuke addinin naku, addinin naku kun canza shi. Sai wannan littafi gashi mujalladi 2 juz'i 4, sai ya sa mishi Al-Jawabu Sahih liman baddala dinal Masih. Yace gamsasshiya ƙosasshiya amsa ga wanda ya canza addinin Almasihu. Yana magana Qur'ani da hadisi, kuma yana kawowa a Bible, yana nuna cewa duk kiristan da ke duniya in ya mutu a wannan halin wuta zai je, saboda sun canza addinin. Bible ma bai yarda da addinin da suke ba. Wannan littafi gashi mujalladi 2 ne juz'i 4, Ibnu Taymiyya yayi shi. Mun gane wannan ko? Ana nan a wannan halin sai aka samu wani ɗan Shi'a, sai littafi sai ya sa mishi Miftahul Karama fi Fiqhil Imama. A cikin wannan littafi duk abin da ya tabbata a sunna shi kuma ya warware shi. Duk abin da don yana cikin aƙidar Shi'a, in kai ɗan Shi'a ne ka je kai karatu, karatu ake yi. Da rashin kunya da tsiwa wannan ɗabi'a ce ta mutum, kowa yana da su, amma ajewa yake saboda ba lokacin su ba ne, yanzu lokacin karatu ne. Saboda haka ya ainihin rubuta wannan littafi. Yana cikin aƙidar Shi'a cewa duk abin da Ahlus Sunna suka haɗu akai, kai kuma ka saba. In baka san wannan littafi ba, ka je wurin imamanka ka ce kana neman su tabbatar maka da cewa shin Miftahul Karama fi Fiqhil Imama gaske ne na yan Shi'a ne, kuma ka ce su baka kwafi. Idan ba sun ga imanin ka ya zurfi a cikin Shi'a ba, ba za su baka ba. To sai wani ahli sunna cikin almajiran Ibnu Taymiyya sai ya zo ya kawo kuka ga Ibnu Taymiyya cewa ga wani ɗan Shi'a ya rubuta littafi ya ainihin warware sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayanta. Saboda haka sai Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya sai ya ainihin ɗauki alƙalamin shi mai daraja da takaddun shi, sai ya rubuta wannan littafi Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi Naqdi Kalami Shi'a wal Qadariyya. Yayi raddin 'yan Shi'a, duk wata shubuha da 'yan Shi'a suke sa maka a yau, insha Allahu ta'ala akwai maganin ta cikin wannan littafi. An zo an haƙƙaƙa, an buga wannan littafi a sabuwar taba'a. Wannan yana fitowa a cikin mujalladi 2 juz'i 4 ne, amma an haƙƙaƙa shi, an buga shi kyakkyawan bugu, ya tashi a cikin mujalladi 9. Duk raddi ne akan yan Shi'a. Duk waɗannan shubuhohin da suke kawo muku kuna cewa suna rikita ku, duk Ibnu Taymiyya ya warware su. To wannan Ibnu Taymiyya kenan. Sannan sai zo yi littafi At-Tuhfatul Iraqiyya fi A'malil Qulub. Ya za ka yi zuciyarka ta samu tsarki yadda irin waɗannan shaidanu ba za su samu damar su kai gare ka ba. Gashi akan haka yi wannan littafi. Akwai wani malami ɗan yawon duniya, Ibn Batuta, yana da littafi Ar-Rihla. Yana yawon duniya ne, gari hannan Kano ya zo. Sun yi zamani ɗaya da Ibn Taymiyya. A wannan lokaci sai ya ce ya je masallacin Dimashq a Syria, ya samu Ibn Taymiyya yana karantarwa. Ya samu Ibn Taymiyya yana karantarwa, sai Ibn Taymiyya ya karantar da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Ubangijinmu yana sakkowa idan 1/3 na dare ya rage, ya sauko yana cewa wane ne yake da roƙo ya roƙa a biya mai, wake da buƙata ya faɗa a biya mishi wannan buƙata.
Ya ce wai sai Ibnu Taymiyya ya sauka daga kan kujerar, kan mimbarin da yake, ya sauka zuwa matakala ta ƙasa, ya ce kamar yadda ko ga na sauka ɗin nan haka Allah yake sauka. Wannan sharri wa Ibnu Taymiyya. Sai ainihin aka samu ashe Ibnu Taymiyya ma yana da littafi wanda ya sharhin wannan hadisin, gashi Sharhu Hadisun Nuzul. Duk sharhin da suka yi mishi, duk sharrin da suka yi mishi, sai kaga ashe yana da littafi, sai suka ɓoye littattafan, sai suka fito suna sharri a wurin jahilai. Shi yasa duk aka waye gari yan Shi'a na zagin Ibnu Taymiyya, batattun sufaye suna zagin Ibnu Taymiyya, lalatattu cikin Ahlus Sunna suna zagin Ibnu Taymiyya. Wallahi duk kuskure ne. Fatawa kawai gashi yanzu daga cikin fatawar shi za mu yi karatu. Wannan fatawa tana ɗauke da mujalladi 37 ce, fatawa ce kaɗai aka tattara a ciki ta Ibnu Taymiyya. Mun fahimci wannan da kyau ko? To Ibnu Taymiyya kenan. Wajen ilimi kuwa Ibnu Sayyidin Nas al-Ya'muri ya ce, na je na samu Ibnu Taymiyya, dukkanin kungiyoyi suna zuwa suna ɗaukan karatu wurin shi, yan Shi'a ne, yan ɗariƙu ne, sufaye ne, ko waɗanne iri ga suna, ya ce suna zuwa suna ɗaukan karatu a wurin shi. Yace Allah ya yi mishi baiwa, duk ilimin da ya tasa a gaba yana bayani sai kaga kamar bai san komai ba sai shi. Ibnu Sayyidin Nasi ƙarshe ya ce a ƙashin gaskiya idona bai taɓa ganin irin Ibnu Taymiyya ba, kuma idan Ibnu Taymiyya ma bai taɓa ganin irin shi ba. Shi kanshi Ibnu Taymiyya bai taɓa ganin irin shi ba, kamar yadda Ibnu Sayyidin Nasi yake faɗi, tare da cewa Ibnu Sayyidin Nasi malamin hadisi ne, malamin tafsiri ne, malamin fiqh ne, malamin lugha ne, amma da ya je makarantar Ibnu Taymiyya sai da ya gigice. To wannan a taƙaice takaitawa Ibnu Taymiyya kenan. Nayi wannan dogon ta'aliki ne kuma zan kafa hujja yanzu da littafin Ibnu Taymiyya ne, saboda waɗanda ba su san Ibnu Taymiyya ba sun fito sun ce wai Ibnu Taymiyya ma bai kawo wannan matsala a cikin littattafan shi ba. Wannan ta buɗe wa masu raddi ƙofa akan cewa dan babu a cikin littafin Ibnu Taymiyya sai me? To Ibnu Taymiyya ni a sani na shine malamin da ya fi shahara da wannan matsala ta ainihin koran aljanu. Su shi yasa yanzu za a yi maka karatu daga ainihin cikin littafin shi insha Allahu ta'ala, sai ka ji ainihin menene abin da shi Ibnu Taymiyya din ya faɗi dangane da ainihin waɗannan matsaloli. Dangane da matsala akan cewa shin ko aljani ko shaidani yana iya shiga jikin mutum ko kuwa baya iya shiga, an yi wa Ibnu Taymiyya irin wannan tambayar. Gashi a cikin wannan ainihin Majmu'ul Fatawal Kubra a cikin mujalladi na 24. Zan yi karatu daga cikin shafi na 276 zuwa 260 da 77. Bayan mai tambaya ya yi mishi tambaya, wannan ta buɗe wa masu raddi ƙofa akan cewa dan babu a cikin littafin Ibnu Taymiyya sai me? To Ibnu Taymiyya ni a sani na shine malamin da ya fi shahara da wannan matsala ta ainihin koran aljanu. Shi yasa yanzu a yi maka karatu daga ainihin cikin littafin shi insha Allahu ta'ala, sai ka ji ainihin menene abin da shi Ibnu Taymiyya din ya faɗi dangane da ainihin waɗannan matsaloli. Dangane da matsala akan cewa shin ko aljani ko shaidani yana iya shiga jikin mutum ko kuwa baya iya shiga, an yi wa Ibnu Taymiyya irin wannan tambayar. Gashi a cikin wannan ainihin Majmu'ul Fatawal Kubra a cikin mujalladi na 24. Zan yi karatu daga cikin shafi na 276 zuwa 260 da 77. Bayan mai tambaya ya yi mishi tambaya da yake cewa shin ko shari'ar Musulunci mai tsarki tana musun abubuwan da shaidanu suke yi na shafar mutum ko su buge shi ko kuma su shiga jikin shi su rinka wahalar da shi, kuma shin ko shari'ar Musulunci ta zo da maganin irin waɗannan ta hanya ainihin da sunna ta zo da shi ta hanyar Alkur'ani, kuma shin abubuwan da bokaye da yan bori suke yi shin yaya abin yake? Bayan yi mai wannan tambayar fa ajaba, sai Ibnu Taymiyya ya ba da ansa, yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wujudul jinni sabitun bi kitabillahi wa sunnati rasulihi. Ibn Taymiyya ya ce aljanu dai littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da cewa akwai su. Wattifaqi salafil umma, kuma al'umman Musulunci gaba ɗaya waɗanda suka gabata sun ainihin haɗu akan haka.
Wa a'immatiha, haka limamai na musulunci sun haɗu ainihin akan haka. Waɗannan manya-manyan limamai na musulunci bayan da sahabbai da tabi'ai suka wuce, al-imamu Abu Hanifa da al-imamu Malik da al-imamu Shafi'i da al-imamu Ahmad, dukkaninsu sun haɗu akan wannan matsala. Dama yana daga cikin abubuwan da suka yi wa Ibnu Taymiyya sharri, suka ce wai Ibnu Taymiyya yana zagin malaman fiqh. Sai ga Ibnu Taymiyya ya littafi akan malaman fiqh, Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, ɗauke zargi daga manya-manyan malamai ɗin nan. Yace malaman fiqh ba a zargin su, duk wanda ya zargi malaman fiqh ya hallaka. Yace duk inda kaga sun saba wata sunna ko wata aya ta ainihin aya ta Alqur'ani, ya ce ka ba su ta'awili da cewa ko dai ya zama wannan ainihin hadisi bai zo musu ta hanyar da ya inganta ba, ko kuma hadisin ya zo musu amma ko kuma hadisin bai zo musu ba gaba ɗaya. Ya rinka kawo hanyoyin da za a bi a ɗauke zargi daga waɗannan manya-manyan malamai. Gashi wannan littafi, ka je ka neme shi, Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam. Wannan Ibnu Taymiyya kenan. To haka zaka samu a yanzu sai a je a ce ai wani bai yadda da malamin fiqh ba, ai wani ba su yadda da malaman fiqh ba. Kana zuwa sai ka ga cewa waɗannan su ne ma suka san malaman fiqh tukuna. Ko mun fahimci wannan da kyau? To Ibnu Taymiyya dama wata ran aka zo aka tambaye shi, wai kai me aqidar ka? Ka san idan ka tsaya Alqur'ani da sunna, ka ki goyon bayan ɗariƙar kowa ko ƙungiyar kowa ko mazhaba kowa, sai ta tambaya wai kai me aqidar ka? Sai ce ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ruziqal hidayatu man lil hidayati yas'alu, isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu, hubbu sahabatu kulluhum li madhhabu, wa mawaddatul qurba biha atawassalu, wa likullihim qadrun wa fadlun sati'u, lakinna as-siddiqu minhum afdalu. A taƙaice abin waɗannan masu wuce wannan ya kamata ku samu ku nasu da Allah. Yace ya sa'ili an mazhabi, ya kai mai tambaya ta game da mazhabata, wa aqidati, da aqidata. Yace ruziqal hidayatu man lil hidayati yasalu. Yace wanda duke roƙon Allah ya shiryar da shi, muna roƙon Allah ya azurta shi ya shiryar da shi. Sai ya ce isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, ka saurari maganar gaskiya daga bakin wanda aka tambaya, wanda yake shine da haƙƙin magana din. Yace la yansani anhu wa la yatabaddalu, me wannan magana ba zai kauce ba kuma ba zai canza abin da yake aqidar shi ya ce ba shikenan ba, aqidar shi zai bayyana. Yace hubbu sahabatu kulluhum li mazhabu, ya ce ni Ibnu Taymiyya ina son sahabban manzon Allah gaba ɗaya, wannan mazhaba ta kenan, ba dan Shi'a ba ne kenan Ibnu Taymiyya. Yace hubbu sahabatu kulluhum li mazhabu, ya ce son sahabban Annabi dukkan su mazhaba ta ce. Yace wa mawaddatul qurba biha atawassalu, ya ce yan gidan manzon Allah, matan shi da ƴaƴan shi da jikokin shi, ya ce ina roƙon Allah saboda ƙaunarsu da nake Allah ya saka na aljanna. Shin Ibnu Taymiyya bai ƙaunar mutan gidan manzon Allah kenan? To ƴan Shi'a su daina yaudarar ku da cewa wai ai su suna ƙaunar mutan gidan manzon Allah ne. Wani ahli sunna ƙwaya ɗaya kenan wurin zai ɗaga hannu ya ce bai ƙaunar mutan gidan manzon Allah? Babu. To Ibnu Taymiyya ya ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu, wa likullihim fadlun wa qadrun sati'u, lakinna mas-siddiqu minhum afdalu. Yace kowa na da daraja cikin sahabban, kowa na da muƙami cikin sahabban, cikin ahlul baitin kowa na da muƙami na da daraja. Yace amma Abubakar Siddiq ya fi su daraja. Sannan me zaka ce game da Qur'ani? Yace wa aqulu fil Qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu kama naqala tirazul awwalu. Yace game da Qur'ani duk abin da ya zo cikin Alqur'ani yadda aka ruwaito mana ɗin nan, ya ce na yadda. Wa aruddu uhdataha ila nuqaliha, ya ce kuma duk wata fassara in na yi sai in koma da ita zuwa ga wanda ainihin suka ɗauko wannan fassara, wane ya fassara kaza, wane ne ya ce kaza, wane ne ya ce kaza, in ma dai kuskure ne to shi ya ɗauko daga gare shi. To ƙarshe sai Ibnu Taymiyya da ya gama bayyana aqidar shi gaba ɗaya sai ya ce haza i'tiqadu Shafi'i wa Malikin wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu, fa in ittaba'ta fa muwaffaqun. Yace wannan ita ce aqidar al-Imam Shafi'i da Imam Malik da Imam Ahmad bin Hanbali da kuma ainihin al-Imam Abu Hanifa. Yace in ka bi wannan aqida Allah ya maka gamdakatar ka dace.
Yace idan kuma ka kauce ka karkace daga wannan aqida, fama alayka mu'awwalu, ya ce baka da makama a cikin musulunci. Saboda haka Ibnu Taymiyya aqida shi ɗaya da Imamu Malik, aqida shi ɗaya da Abu Hanifa, aqida shi ɗaya da al-Imamu Shafi'i, haka kuma da Imamu Ahmad. Dan me za a ce Ibnu Taymiyya bai ƙaunar malaman fiqhu? Dan menene wasu za su rinka yawo da ainihin maganganu a cikin gari, in kana karantar da sunna wai sai a ce baka goyon bayan malaman fiqhu? Shin kuna nufin malaman fiqhu ba sunna suka karantar ba? Duk wanda ya karantar da sunna sai a ce ya saba malaman fiqhu? Allahumma kalla wala. Don wannan jafa'i ake wa malaman fiqhu, ana kore sunna da gare su. Malaman fiqhu mu na musulunci Ahlus sunna ne ko mutanen kirki ne, kuma duk wani sharri da zaka yi ka bata wani mai da'awa akan sunna, wallahi an yi ya wuce, amma ba a yi nasara ba, don haka kai a hankali. Allah ya shiryar da mu. To Ibnu Taymiyya ya ce tabbas akwai aljanu, Qur'ani ya tabbatar da haka, hadisai sun tabbatar da haka, al'umma musulunci sun haɗu akan haka. Wa kadhalika dukhulul jinni fi badnil insan sabitun bi ittifaqi ahli sunna wal jama'a. Yace haka kuma aljani ya shiga cikin jikin mutum, wannan ya tabbata al'umman musulunci, shugabanni, limamai daga cikin limaman ahli sunna da jama'a duk sun ainihin tabbatar da haka. Sai Ibnu Taymiyya ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Shi ma sai kafa hujja da wancan aya. Wa fi sahihi, Ibnu Taymiyya ya ce kuma a cikin Bukhari, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna ash-shaytana yajri min ibni adama majra dam. Shaytan yana gudana a cikin jikin dan adam kamar yadda ainihin duk inda jini yake gudana. Gashi yanzu wannan aljani yake gaya mana cewa ya shiga jikin wannan yarinya, ce in ya shiga jikin mutum kai, ya ce sai ya shiga ta iska, kuma sai ya shiga ainihin jijiyoyin jikin shi. Gashi yanzu ai an faɗa, yanzu wannan ba ƙasar ba ne ko? Wannan ido ido nawa ne? Ido 1000 ko nawa? Shi yasa abin da kullum ake cewa malamai su ji tsoron Allah, kada ka yi musun abin da yake tabbas ne, zaka zo ka ji kunya. Sai su je su ce wai laya ce ake dannewa take magana. Ni fa dan izala ne, dan izala baya laya. Izala baya laya. Dan izala baya laya. Ko kuma a ce asiri ko tsafi. Ai baka yadda Qur'ani zai iya tirsasa aljani ya magana ba? Har magana da aljanu din yanzu za a kawo maka a rubuce insha Allah. Har magana da aljanu din. Allah ya shiryar da mu. To shine Ibn Taymiyyah ya kawo wannan hadisi. Wa qala Abdullah ibn al-Imam Ahmad ibn Hanbali qultu li abi inna qauman yaquluna. Abdullah dan gidan Ahmad dan Hanbali ya ce na tambayi babana na ce baba, mutane suna cewa innal jinniya la yadkhulu fi badil masru, wai aljani baya shiga jikin wanda ainihin ya buge. Faqala, sai Imamu Ahmad ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, ya na ƙarya suke yi. Wannan fatawarwa kenan? Imamu Ahmad ibn Hanbali, Imamu ahli sunna, ɗaya cikin malaman fiqhu. Yanzu wanda yake ƙaryata wannan abu, kamar yadda za mu zo mu karanta daga fatawar wani malami, ba yana ƙaryata Imamu Ahmad akan abin da ya faɗi ba ne? Sa'annan sai Imamu Ahmad ya ce haza ya takallamu ala lisanihi, ya ce ga aljanin yana magana a bisa harshen mara lafiya. Ai wannan ba sai an ƙara sharhi ba ko? Gashi yanzu an gani. Ya ce haza, ha harfu tambihin, za ismu ishara mabniyun ala sukuni laysa lahu mahallun min al-i'rabi, yatakallamu fi'lun mudari'un marfu'un bi dhammatin zahira ala akhirih, wa huwa مرفوع لتجرده من النواصب والجوازم, وفاعله ضمير مستتر تقديره هو أي الجني على حرف جر وهو مبني على السكون لا محل له من الإعراب, لسان مجرور بإلى وعلامة جره الكسرة الظاهرة في آخره وهو مضاف، والهاء مضاف إليه مجرور بالإضافة وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره وهو مضاف إليه. Abinda al-Imam Ahmad ya faɗi kenan, wai an yi maka li'irabin jumlan ne. Ka san a larabcin ana rikici akan matsala sai a ce a yi li'irabin ta.
In aka yi li'irabi sai magana ta fito ko? An baka iya li'irabi ba za ka iya fassara. Baka iya li'irabi ba baka iya fassara har abada, sai an samu kuskure cikin fassararka. Tunda za ka iya cewa wa qatala Daudu Jalutu, baka san nahawu ba. Imam Shafi'i kuma ya ce an-nahawu, Imam Suyuti, an-nahawu wal lughatu haqqu man talab fa khudh min ar-rijali la min al-kutub. Yace da nahawu da larabci dole ne in kana neman ilimi sai ka koye su. Yace amma ka je gaban malamai su koya maka, kakai rigima ka ɗauki littafi. Ka san ka ɗau littafi kace zaka koyi ilimi akan haka sai kai ta Tomar Hakim. Tomar Hakim wani likita ne, sai ya karanta cikin Sahih Bukhari, lokacin ba a wa Sahih Bukhari wasali da ɗigo, sai ya karanta alhabbatu sauda shifa dawa'un min kulli da'in. Haka hadisin yake. Bakin algaribi habbatu sauda tana maganin kowace cuta. To babu wasali ba ɗigo, sai ya karanta alhayyatu sauda dawa'un min kulli da'in, bakin maciji na maganin kowace cuta. Sai ya tafi da waje je saro bakin maciji, ya zo ya jika ya sha, sai ya kife sai ya mutu. To shine aka ce wa man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yudillu an siratil mustaqim, wanda ya ɗauki ilimi bai da malami sai ya bace daga kan hanya. Wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min al-jahl saqimi. Yace so da yawa za ga mutum yana ta musun abubuwa kuma abin daidai ne, amma jahilci ya sababa mishi da wannan, ba malamai sai koya mishi addini ba. Shine sai ke cewa wa taltabisul umuru alayka hatta tasira adalla min Tomar Hakimi. Yace sai al'amura su rikice maka in baka da malami, sai ka bata fiye da Tomar Hakim. Ka san akwai wani mutum ba Hanafi, mutum mai bin mazhaba Hanafiya. A cikin mazhaba Hanafiya tsakuwar da zaka yi jifan shi dan sai ka wanke ta. To sai je sai ya ɗauki littafin su na fiqh na Hanafiya, babu wasali shi ma ba ɗigo, sai je sai ya karanta. Kun san daga baya ne aka da ana wasali yana ɗigo, da can ba a yi. To da shine sai ya karanta abin da ainihin ake cewa wa yustahabbu ghaslu hasil jimar, ana son a wanke tsakuwar jifan shedan. Sai shi wannan ainihin bahanafe da ya je ba wasali ba ɗigo sai karanta wa yustahabbu ghaslu khisil himar, ana son wanke golan jaki. Ana aikin haji sai aka ga malami yana tewa jaki tsarki. Akar makalla ma haza, sai ya ce wa yustahabbu ghaslu khisil himar, ai an ce mustahabbi ne ana aikin haji ai wa jaki tsarki. Me yasa? Ya ɗauki ilimi ba malami. To wallahi kai hankali, sai ka je malaman abu sun zauna sun koya maka, kayi musu ladabi, ka girmama su, sai Allah ya baka ilimi, sai ya tofa albarka a ciki. An fahimci wannan da kyau ko jama'a? To abin da al-Imam Ahmad ya faɗi kenan, ya ce haza ya takallamu ala lisanihi, ga aljani yana magana a bisa harshen mara lafiyan. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa hadha alladhi qalahu amrun mashhurun, wannan magana da Imam Ahmad ya faɗi magana ce shahararriya, kusan ko ina an san cewa aljani yana magana a bisa harshen mutum. Don tun da ai an riga an sani ga mutum zai faɗi, aje yana ta maganganu, harshen da aka san baya ji sai aje yana magana da wannan harshen. Yanzu a cikin makon nan akwai matar da muka zo ranar Lahadi ne ma, rana ita ranar da muka tashi nan, naje ina fara mata karatu, shikenan sai aljanna ta rikide, sai wani irin yare take ban san irin shi ba. Sai na sauri sai na ɗauka a kaset, ca nake fulatanci ne, ta ta surutu, ta ta surutu da wannan harshen, ban fahimci harshen ba. Da na ci gaba da karatu ita ma sai ta yi ta'awuzi da larabci, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ta ci gaba da karatun Qur'ani amma da harshen ta. Sai na ɗauka a ƙasar, na ɗauka fulatanci ne don bana jin fulatanci. Wa in kuntu fulatiyan nasba, ko da a nasabance ba fulatani ne amma bani jin ko harafi. Sai na samu wani bafulatani na bashi, yasa ya je ce shi gaskiya bai fahimci abin take faɗi ba, yana jin ba fulatanci ba ne. To a yanzu haka dai mun rasa ko na irin yare ne. Da muka kori aljanna ta sake ta, na tambayi wannan mata, kina jin wani yare ne? Tace ba ta jin wani yare sam sai Hausa. Akwai wanda za a zo a samu, an samu aljani balarabi ya rinka larabci a bakin mata, ita kuma matar ko haza kitabun yana da wahala ta rubuta maka. To shine al-Imam Ibn Taymiyyah yake cewa wannan abu mashhuri ne, fa innahu yusri'u ar-rajula, don aljani yakan buge mutum, fa yatakallamu bi lisanihi, sai aljanin ya rinka magana da harshen wannan mutum, la yu'rafu ma'anahu, magana da yake ma ba a san ma'anarta ba, Wa yudrabu ala badnihi darban aziman law duriba bihi jamalun la usfira aw la asfara bihi asaran aziman. Yace har a zo ana dukan mara lafiya, dukan yana karkewa a jikin aljani ne, wanda wannan duka da dutse za a je ana duka haka ko kuma wani abu makamancin haka, da sai ainihin alamar dukan ta fito. Kana tashin mara lafiyan sai ka ji ya ce bai ji dukan ba. Jiya na yi wa wani aljani mari ya fi biyar a jikin wata mata, ya fi biyar da suka sake ta don an yi mata ne sai suka dawo mata, da suka dawo mata ana zuwa aka fara karatu sai suka bayyana, kai ne wa shi ne wa na yaya aka yi, ai sun dawo ne, kun dawo me kuka zo yi? To sai duka kamar yadda za mu zo mu ji. To mari akalla ya fi biyar amma ya kai 10 insha Allah. Mari sosai ta rinka kifewa, yana kakari ya fite ba ta wuri. Za ka ɗaga ta ce yaya ya ke jin jikin? Ta ce ba ta jin komai. Mari fa? Ta ce mari. Tana mamakin wai mari a ina kai mari? Ce tun marin nan baki ji shi a kunnen ki ba. Marin yana ƙare a jikinsu ne, in an yi dukan jikinsu zai ƙare, don lokacin da ka fara karatu sai ainihin wannan aljani sai ya halarto. In ya halarto to di ya are gaɓoɓin wannan mara lafiya ne, sai idanuwan ka ga sun yi ɗayan abu huɗu, ko dai ka ga ya kakkafe idanuwan haka, ko kuma ka ga ya ɗau yatsun shi ya ɗora a idan, ko ka ga ya rufe idan haka, ko kuma ka ga yana kikkifta idanuwan haka. Aljani ya halarto kenan, sai ka fara magana da shi. To lokacin da duka da duk wani abu, aljanin ne ainihin yake tare da mutumin. To shine wasu in sun ji a ƙasar ɗin, ba wai aljanin ne muke gani ba da ake cewa ainihin za a doke ka, a'a, mara lafiyan za a daka, amma dukan yana karewa akan ainihin shi aljanin. Kana jin gashi yanzu ya ce saboda an doke shi ba zai dawo ba. To shine sai yake cewa wal masru'u ma'a hadha la yahissu bid darbi, ya ce shi wannan mutum wanda yake kwance bai da lafiya baya jin wannan duka, wala bil kalami alladhi yaquluhu, kuma shi mara lafiyan baya jin maganganun da aljanin yake faɗi. Saboda haka so da dama zaka samu idan aka aje mutum a gaban mu sai mun mishi wa'azi, ka taɓa zuwa wurin boka, ka taɓa zuwa wurin ɗan bori ko malamin tsubbu? In ya ce eh, sai mu ce to ka tuba ka bi Allah, sannan ainihin za mu maka karatu. To wani sai ya ɓoye mana, mun sami irin wannan, ta ɓoye mana, kin taɓa zuwa wurin boka? Ta ce a'a. Saboda a matar ɗan izala a ce ta je wurin boka, ai kuma abin ya zama aibu ko? A to shine sai ainihin ta ƙi gaya mana. Ana fara karatu aljanin yana buge ta, shine sai ainihin suka yi bayani, suka ce su tara ne a tare da ita, yanzu ɗaya baya nan sai su uku, guda biyar kuma ta je wurin wata ƴar bori a Kabo mai suna Rakiya ta fitan mata da su. Ashahid a nan shine ita ta ki gaya mana, amma ga aljanin ya faɗi a bakinta. Da suka sake ta ta watsake, sai na ce kin taɓa zuwa wurin yan bori? Sai ta sake cewa. Na ce to ai yanzu aljanin ya ce kin je wurin wata yar bori kaza kaza, kin yanka jan zakara, kin yi kaza, kin yi kaza. Sai ta sun da kai. Na ce baki da gaskiya. Mun fahimci wannan da kyau ko? Waɗannan al'amura jama'a, abin da ake nema da mumini sai ka sallama kawai. Shine sai ya ce wa kad yujirru al-masru'a, ya ce wani lokacin ma aljanin yakan rinka jan wannan ainihin mara lafiya, ya rinka ɗaukan shi yana bugawa da ƙasa ko makamantan haka, wa ghairil masru, da wanda ma ba ainihin yake cikin halin wannan bugewa ta aljani ba. Kai da ka riƙe aljanin ma, sai kai da ka riƙe mutumin sai ga aljanin yana fusgashi yana tada kutare. Kana ga gashi yanzu mace ce ta yunkura sai ta ɗaga mu. Wa yujirru al-busaq alladhi yajlisu alayhi, ya ce kuma sai kaga ainihin mara lafiyan yana jan ainihin keso ko tabarma ko shimfiɗa wanda yake akai. Wa yuhawwilu alatin, sai kaga ainihin kayayyaki na ainihin ɗakin ko na wurin, sai ga cewa duk wannan mara lafiya aljanin ya sa ya bubbuge su. Wa yanqulu min makanin ila makanin, yana shurere ne. Man shahadaha afadathu ilman daruriyan. Ibnu Taymiyya ya ce abubuwan da aljani yake yi a jikin mutum, wanda ya gani kam zai samu ilimi na tabbas na hakika. Yanzu dai in dai ba kwakwalwarka ta zama kwakwalwar kwamfuta ba, ma'ana za ta iya rikicewa daga baya, yana da wahala ka je wani ya ce baka kuma ai aljani bai shiga jikin mutum. Gashi an yi a gaban ka ka gani. Yace wanda ya ga wannan abu, ya ce to ya samu ilimi na yaqini bi anna natiqa ala lisanil insi wal muharrik li hadhihi al ajsam jinsun akar akhar ghairul insan. Yace zaka tabbatar da cewa harshen da yake magana, maganar da ake a bisa harshen wannan mara lafiya ba wannan mutumin ba ne, motsin nan na kai da komowa ba wannan mutumin ba ne. To wane ne? Shine aljani.
Sai Ibn Taymiyya ya ce wa laysa fi a'immatil muslimina man yunkiru dukhul al-jinni fi badn al-masru' wa ghayrihi. Cikin limamai na musulunci babu wanda yake musun cewa aljani zai iya shiga jikin mutumin da ya make ko kuma jikin mutumin da bai make ba ma. Kana nan zaune, mai yiwa yanzu kana ganin lafiya kalau, mai yiwa aljani na tare da kai. To cikin malaman musulunci ba wanda ke musun haka. Wa man ankara zalika, wanda ya musun cewa aljani na iya shiga jikin mutum, wadda'a anna shar'a yakzibu zalika, wai ya da'awa cewa shari'ar musulunci tana musun haka, wai shari'a bata yadda aljani zai iya shiga jikin mutum ba, faqad kazaba ala shar. Ibn Taymiyya ya ce yayi wa shari'ar musulunci ƙarya. Wa laysa fil adillati shar'iyya ma yanfi zalika. Yace cikin dalilan da ake kafa hujja da su na shari'ar musulunci babu abin da ke kora haka. Alqur'ani bai kora haka ba, sunna bata kora haka ba, ijma'i bai kora haka ba, kiyasi bai kora haka ba. Dan haka ka ce wai aljani bai shiga jikin mutum, baka da dalili a cikin dalilai na shari'a, kuma mukabara ce da girman kai ainihin ta same ka. Wannan shine ainihin abin da Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah ya faɗi ainihin a cikin wannan littafi nashi Majmu'ul Fatawa Kubra. Ina fatan mun gane. Allah ya shiryar da mu. To wani sababi ne yake ja aljani ya shiga jikin mutum? Ai yana da kyau a tattauna wannan ko? Wani sababi ke ja aljani ya shiga jikin mutum? Kuma ta ina aljani yake shiga jikin mutum? Ibn Taymiyyah yana da abin cewa hawa yau. Gashi a cikin wannan dai littafi nashi Majmu'ul Fatawa Kubra cikin mujalladi na 19, a cikin shafi na 39 zuwa shafi na 40, Ibn Taymiyyah ya ce wa idza kana al-jinnu ahya uqala ma'murina manhiyina lahum thawabun wa iqab wa qad ursila ilayhim an-nabi sallallahu alayhi wa sallama فالواجب على المسلم أن يستعمل فيهم ما يستعمله في الإنس من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ibn Taymiyyah bayan ya gama magana dangane da tabbatar da cewa aljanu gaskiya ne, kuma suna da hankali, kuma shari'a ta umarce su, ta hane su, suna da lada, suna da zunubi in sun yi abin da suka cancanci ɗayan biyun. Sai ya ce kuma shari'ar musulunci ta tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce to ya kai musulmi, idan ka fahimci haka, ka sani da cewa abin da yake wajibi a kanka kai musulmi, ka yi mu'amala da aljani kamar yadda kake mu'amala da mutum wajen umarni da kyakkyawan aiki da hana shi munanan ayyuka. Ma'ana aljani ne wa boka aiki, sai kai mishi wa'azi ya tuba ya bari, ka wa'azantar da shi kenan. Aljani yana ainihin cutar da mutane, sai kai ƙoƙarin ka raba shi da wannan ainihin waɗanda yake cutarwa, ka hana shi daga mugun aiki. Aljanin nan musulmi ne amma baya sallah, sai ka umarce shi da ya rinka yin sallah. Aljanin nan kafiri ne, sai kai ƙoƙarin ka musuluntar da shi. Duk wannan yana daga cikin al'amuran da ake nema da kai da su. Wadda'awati ila Allah kama shara Allah wa rasuluhu, kuma ka kiraye su zuwa ga Allah kamar yadda Allah madaukakin sarki da ma'aiki suka shar'anta, ka kiraye su su zo su shiga addinin musulunci kama da ahumun nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda annabi ya kiraye su zuwa ga addini. Wa yu'amiluhum, kuma kai musulmi sai kai mu'amala da su aljanu din, idza ataddu bima yu'amilu bihi almu'taduna, idan suka yi zalunci sai ka dubi wace hanya ake bi wa azzalumai, sai ka ainihin bi da su ta wannan hanyar. Fa yadfa'u sawlahum bima yadfa'u sawlal ins, kamar yadda ka san kake tunkuɗa zaluncin mutane, haka kake tunkuɗa ainihin zaluncin da aljani yayi. In ka samu wani yana cutar wani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Bukhari Muslim ya ruwaito yake cewa wajibi ne ka taimaki azzalimi da wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce ya manzan Allah, wanda aka zalunta mun ji ya cancanta a taimake shi, wanda yake zalunci ya zai a taimake shi? Sai manzan Allah ya ce ka hana shi yin zalunci. To aljani yana zalunta wannan, wajibi ka hana shi, kaga ka taimake shi, wannan da ake zalunta kuma ka ainihin raba shi da zaluncin da ake mishi. Wa sar'uhum lil insi, sai Ibnu Taymiyya ya ce bigewar da aljanu suke wa mutane kad yakunu an shahawa wa hawa wa ishq kama yattafiqu lil insi ma al insi. Dalili na farko kenan, aljani yakan shiga jikin mutum saboda yana sha'awar shi, ya ga ya mace yana sha'awarta, ko ta ga saurayi tana sha'awar shi, Wani aljanin ma namiji ne, amma zai ga namiji mutum ya yi sha'awar ƙira shi da lafiyar jikin shi, sai ya shiga da ya fitine shi. To sha'awar shi ko kuma begen shi ko kuma son zuciya kawai sai ta sa ainihin sai ya shige shi. Wa qad yatanakahu al-insu wal jinnu wa yuladu bainahuma waladun. Ibn Taymiyya ya ce ai aljanu da mutane sukan yi aure har kuma a samu zurriya, a samu 'ya'ya. Wa hadha kathirun ma'rufun, ya ce wannan abu yana da yawa, sananne ne. Wa qad dhakara al-ulama dhalika wa takallamu anhu, ya ce malamai sun faɗi haka kuma sun yi magana akai. Wa kariha aktharul ulama'i munakahatal jinni, ya ce sai dai mafi yawancin malamai sun ce makaruhi ne aljani ya auri mace ta mutum ko kuma mutum ta ainihin wato auri a aljani namiji. Wannan shine dalili na farko da yasa aljani yakan shiga jikin mutum, shine ne yayi sha'awar ka ko yayi sha'awarki. Na biyu ya ce wa qad yakunu wa huwa kathirun aw al-akthar an bughdin wa mujaza. Wani lokacin aljani yakan shiga mutum wanda shine yafi yawa, ya ce yakan shiga mutum saboda ainihin yana jin haushinka ko kuma yana tsammanin kayan mishi wani abu zai ɗau fansa. Misla an yu'ziyahum ba'd al-ins, kama a samu wani ainihin mutum ya cutar da shi. Kamar yaya cutarwa? Aw yazunnu annahum ya'tamidu azahum imma bi bawlin ala ba'dihim. Aljani ya tsammaci kana son ka cutar da shi ta hanyar kai mishi fitsari ko kai wasu daga cikin su fitsari, ko kuma ainihin ya tabbata din ka cutar da su. Wa imma bi sabbi ma'in har, ko dai ta wajen watsa musu ruwan zafi, baka sani ba sai ka zo ka watsar da ruwan zafi ko ruwan wanke-wanke. Su suna nan zaune, kai kuma baka ganin su, ka watsa musu, sai su ga cewa ka ainihin cutar da su, dan haka sai su ɗau fansa sai su shige ka. Haka ta kan faru. Wa in kana al-insiyu la ya'rifu zalika, Ibnu Taymiyya ya ce ko da yake mutum zai yi haka ne akan bai sani ba. Wa fil jinni jahalun wa zulmun, ya ce aljanu dai a cikin su akwai jahilci da yawa kuma akwai zalunci. Ai cikin mutanen ma haka akwai zalunci, akwai jahilci a cikin aljanu, ba su cika karɓan uzuri ba. In kai musu abu kawai sai su ce sai sun ɗau fansa. Fa yu'aqibunahu bi akthara mimma yastahiquhu, sai su yi mutum uquba fiye da abin da ya cancanta, sai su ta wahalshe shi. Na gaya muku, ina jin tun ranar muhadarar mu ta farko, akwai matar da muka zo mu ne mata ruƙa ɗin, aka samu aljanun da ke tare da ita, ita wadda take ita ta jawo sauran a lokacin su biyar ne. A lokacin ta ce ta yi mata fitsari ne aka, shi yasa ta shiga jikinta. Shekara 30 bata bata ta yi fitsari ba, shekara 30 ba ta yin fitsari, amma jini na zuba daga farjinta. Ga ta ta tsufa, ta ce a wuni sai jini ya fita kamar kwanan sha. Wannan jini kai ka san inda kai tsaye daga jikinta ne ai sai ta sheme ta faɗi, amma wani jini ne wanda yake su suka san daga inda suke ingizo shi don su ɓata mata ibada. To kaga fitsari ne ta yi, ita bata san suna wurin ba, amma da a ce ta yi wannan addu'a, kana jin yanzu abin da aljanni yake ga mana, ai duk abubuwan da aka faɗi gashi wannan aljannin ya faɗi da kanshi. Da a ce ta yi wannan addu'a, bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi, Allah ka tsare ni daga shedanu maza da mata. Dukkanin su suka ce so da dama suke gaya mana, suka ce ko su fice daga bayin, ko su toshe kunnen su, ko su juya fuskar su su ba mutum wuri sai ya gama buƙatar su, sai ya gama buƙatar shi sannan ya fito. A yanzu kowa gane falalar zikirorin nan da suka zo daga annabi ko sallallahu alaihi wa sallam. Wa kad yakunu an abasin minhum wa sharrin bi misli sufaha'il ins. Yace wani lokacin aljanu kuma sukan shiga mutum, dalili na uku kenan, saboda kawai suna nufin su yi wasa da kai. Yadda ka san mutum ke ɗaurawa biri igiya a kwankwasa yana wasa da kawai sai ganka sai sha'awarka, sai maki ka sai koma gefe guda yana dariya, kawai shi abin da yake sha'awa kenan. To ka ji ɗayan waɗannan dalilai waɗanda ainihin aljani yakan ainihin shiga jikin mutum. Ina fatan mun gane wannan. Wannan kenan. Bayan abin da Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah ya faɗi, ga ainihin wannan littafi wanda yake na Bin Baz ne, wanda yake yana magana akan izahul haqq fi dukhulil jinni fil ins aw fil insi war radd ala man ankara zalika, bayyana gaskiya game da cewa aljani yakan shiga jikin mutum da kuma mai da martani ga waɗanda suke musun haka. Gashi an saka shi a cikin wannan littafi Hukumus Sihiri wal Kahana. To ba wai bahasin da Bin Baz ya zan karanto ba, saboda Bin Baz yana daga cikin masu yin ruka a ƙasar Saudi Arabia, dattijan malami ne, ya kai kamar shekaru 80 a duniya, amma makaho ne, idanuwan shi ba sa gani, amma Allah ya buɗe zuciyar.
Bin Baz ya yi wata mata ruƙaye magana da aljanin, wanda aljanin Indiya ne, amma yana bin addinin Bobiya. Ya wa'azantar da shi da sauransu, sai jaridar ƙasar Saudi Arabia sai ta buga. Sai aka samu wani malami Tsantsawi sai ya musu, ya ce ya za a yi aljani ma ya shiga jikin mutum, wai yaya ma za a yi aljani ya ainihin yi magana a bakin mutum? Ya ƙaryata Bin Baz akan wannan magana. Shi yasa ba mu ji zafi ba da waɗannan suka zo suka ƙaryata mu. Mun san cewa ba su karatu ba ne kawai, don da sun yi karatu, yaya aka yi wannan littafin ba san shi ba na Ibn Taymiyyah? Jama'a, wannan littafi na Ibn Taymiyyah ya aka yi ba a san shi ba? Mujalladi 37. To ƙarshe sai Bin Baz ya ce tambihun, ga faɗakarwa. قد دل ما ذكرنا من الأحاديث الصحيحة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن كلام أهل العلم على أن مخاطبة الجني. بن باز يتي dalilan da muka kawo na hadisai ingantattu waɗanda suka gabata da maganganu na malamai akan cewa magana da aljani wa wa'azihi da yi mishi wa'azi wa tazkirihi da kuma ainihin tunasashe shi wa da'awatihi lil islam da kuma kiran aljani din zuwa ga addinin musulunci wa ijabatihi ila zalika da kuma cewa aljani din in an kiraye shi zuwa ga addinin musulunci yakan amsa, laisa mukhalifan lima dalla alaihi qawluhu ta'ala an Sulaiman alaihi salam. Yace bai saba maganar da Allah madaukakin sarki ya faɗi game da Annabi Sulaiman ba. Annabi Sulaiman yace rabbi ghafirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Allah kai mini gafara. Haka Annabi Sulaiman yace kuma ka bani wani irin mulki wanda wani bayana ba zai sake samun shi ba. Wannan aya na daga cikin ayoyin da wasu suke ruɗa su suke kafa hujja da ita cewa yaya za a yi wani magana da aljani bayan mu'jiza ce ga Annabi Sulaiman. To baka fahimci Alqur'ani bane, sai ka je kai karatu. Abinda Alqur'ani yake cewa Annabi Sulaiman ya ce wa habli mulkan, wannan na kira ya kawo shi ya ce ka bani wani irin mulki, kamar kana fasara Bahaushe ka ce ka bani wani irin katafaren mulki wanda wani ba zai sake samun irin shi ba. Wanda ya zo ya yi magana da aljani bai saba wannan ka'ida ba don bai samu mulki irin na Annabi Suleiman ba. Annabi Suleiman yana magana irin mulkin da ka bani, ina mulkar mutane, ina mulkar aljanu, ina magana da tururuwa, ina magana da tsuntsaye. Waɗannan irin mulkin to kakka sake tara wani haka sai ni kaɗai. Wannan ba zai hana Allah ya ba wani ɓangare daga wannan ainihin ilimin ba. Amma gaba ɗayan wannan mu'jizar ita ce wani ba zai sake samun irinta ba, amma wani ɓangare na wannan fa za a iya samu. Ina muka fahimci wannan? Ai Annabi Suleiman yana magana da tsuntsaye ko? Annabi Suleiman ya ce ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat tayri, ya ce ya ku jama'a, Allah ya sanashe mu yadda ake magana da tsuntsaye. To wannan ba mu'jiza ce ga Annabi Suleiman ba? Ba a magana da aku kuturu? Ba a magana da aku? To dan me ka shiga cikin mulkin Suleiman? Kai ma an haka ne. Ko ba shine Allah ya hore mai magana da tsuntsaye ba? To yaya ake kai kuma kake magana da aku yana zagin ka kana zagin shi? Ko ba ai? To saboda haka mulkin Annabi Suleiman gaba ɗaya wani ba zai iya samun shi ba, wannan Allah ya wa Suleiman wannan baiwar da alƙawarin. Amma wani ɓangare magana da aljani, sarrafa aljani ka doke shi, duk waɗannan abubuwan gashi nan ainihin suna faruwa. Qur'ani ya tabbata, hadisai kuma waƙi ya tabbatar. Yau ma gashi abin ya faru an gani. Sai ainihin Sheikh Abdulaziz bin Baz yake cewa wa haka za amruhu bil ma'ruf wa nahyihi anil munkar wa darbihi idan tana min al khuruj. Yace haka umarnin aljani da yin kyakkyawan aiki da hana shi daga mummunan aiki, yace duk wannan bai saba shari'a ba. Yace da kuma dukan aljani din in ya ki fita, dan wani in ya ki fita sai kai duka. Ibn Taymiyyah a cikin wannan ainihin littafi na almajirin shi At-Tibbun Nabawi ko kuma Az-Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim yace akan kawo Ibn Taymiyyah marasa lafiya. Idan aka kawo marasa lafiyan nan, Ibn Taymiyyah in yazo ya fara karatu, aka fara magana da wannan aljani, sai aka yi magana da wani aljani mugu, sai ya ce shi ba zai fita ba. Me yasa? Yace ina son shi ne. Yace ka fita ka bashi wuri, yace ba zai fita ba. Sai Ibn Taymiyyah ya kama kunnan mara lafiyan sai karanta afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Sai aljanin yace na'am. Yanzu nan kuna tsammanin mun halicce ku dan wasa ne ko kuma ba za ku koma gare mu ba? Ayar abin da take cewa kenan. Sai aljanin yace eh. Sai Ibn Taymiyyah ya sa aka kawo mai muciya.
Aka rirriƙe mara lafiyan, ya ce ya rinka dukan wuyan wannan mara lafiya, aljanin yana ihu. Ya ce duk mutanen da ke wurin sai da suka tabbatar da cewa wannan mara lafiya ya mutu. Ya ce dan shi kanshi da yake dukan sai da hannun shi ya sage. Da aka kori aljanin ya fita, aka tashi wannan mara lafiya, aka ce yaya? Sai ce wai me ya kawo shi nan gurin malam? Aka ce kai duk wannan dukan da aka yi maka baka ji ba? Ya ce me ne malam yake duka na? Bai san dukan da aka yi ba. Gashi a nan cikin wannan littafi na Ibn al-Qayyim ya kawo wannan. Haka Ibn al-Muflih ya kawo a cikin littafin shi al-Furu, shi ma almajirin Ibn Taymiyyah ne. Duk a gaban sa ake suna gani, shine suke bayyana haka. Idan zafin aqida kake fama da ita, Ibn al-Qayyim ya Ibn Taymiyyah ya fika. Amma su bambancin shine su sun yi karatu ne a natsa suke bin abubuwa. Sannan mun yi magana dangane da matsala akan haɗin kai, har da rubuto wasiƙa, wasu hankalin su ya tashi, wai a ƙara sharhi, wai waɗannan bayanan da aka yi su tunda ba a ce wani kafiri ba wani ɗan wuta bai musu ba. Eh, ma'ana kenan in ba haka ba duk musulmin da ya halarci wannan muhadara a nan, bayanan da muka yi muna nan da ƙasar na bidiyo da na talabijin da na recorder fa. Duk bayanan da aka yi, duk me aka jawo hankalin musulmi, an ce dukkanin musulmi sun rarrabu saboda sharrin da shaidan yayi, kuma ta hanyar ainihin wasu malamai. Aka ce, na ce ba haka salaf suke addini ba, ba haka sahabbai suke addini ba. Yanzu nan sahabi za ku yi muƙabala da shi akan kaza, ya ce bai yarda ba, amma an ka wuce sallah sai ya bi ka. Abdullahi bin Mas'ud da suka isa garin Makka aikin hajji, lokacin Usman shine khalifa, da suka je sai Usman ya ce zai cika sallah, sai Ibn Mas'ud ya ce a'a, ai mu matafiya ne. Sai Usman ya ce ai mun zo garin mu, wanda ya dawo garin su sai ya cika sallah. Sai shi Ibn Mas'ud ya ce a'a, ko da garin mu ne, amma tunda mun bar garin yanzu mun zo aikin hajji ne za mu yi kasuru. Ya ce dan annabi ya fi mu matsayi a garin nan, amma da ya zo kasuru ya. Saboda sai da Allah ya ce la uqsimu bi hadha balad wa anta hillum bi hadha balad wa walidin wa ma walad. Sai da Allah ya rantse da cewa annabi mutumin Makka ne, amma da ya zo kasuru yayi. Ibn Mas'ud ya gama kawo hujjojin shi, Usman ya ce a'a. Da Usman ya wuce zai limanci kuma sai Ibn Mas'ud ya bi shi. Sai kuma jama'a ka ga gulma'a ka ce kuma ba kyau ya ka bi shi, yace eh al khilafu sharrun kulluhu, saɓani dukkan shi sharri ne. To idan wannan rarrabuwa shine alheri gare ku, ku je ku ci gaba da yi, amma ni dai na ce sharri ne wannan rarrabuwar. Duk ƙungiyoyin ƙasar nan ba ƙungiyar da bata rabu ba, wallahi sharri ne ga addinin musulunci. Amma in ku kuna ganin alheri ne gare ku, ku je ku ci gaba da yi. Amma mu a wurinmu, mu muna addini ne na musulunci, kuma muna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ne a bisa fahimtar su. Don ka san shi karatu bayan ka kalle shi sai ka kalli su salaf ya suka yi, annabi yaya yayi, sahabbai yaya suka yi. To shin haka annabi da sahabbai suka yi irin wannan baragadar? Dan uwanka musulmi sunni ya bata maka rai sai ka ce kada a bi shi sallah. Ba haka annabi ya ba, ahli sunna na farko ba haka suka yi ba. To haka su Ibnu Taymiyya suka yi, ba irin wannan baragar da suka yi ba, karatu suka tsaya suka yi. Saboda haka ku a wurin ku abin da kuka saba, in an zo karatu kowa a saka shi a wuta, kowa a ce sai kafiri. Idan aka gama kuma ƙarshe shi ne wannan shi ma tawagar shi ta rabu, shi ma a ce kafiri ne. Mu mun ce wannan illa ne. Kowace ƙungiya tana da aibunta, a dawo a gyara. Kuma wace ƙungiya ce bata rabu ba? Duk ƙungiyar da ka koma wancan ɓangaren zai ce kai kafiri ne. Ko akwai? Ku yi haƙuri, na san wannan magana tana ƙara tafasa wani rai ne, bari a wuce. Allah ya kiyaye. In kuka yi karatu kuka gane yadda aqidar salaf take, wallahi za ku zo ku yi istighfari. Allah, in kuka gane mazhabin da salaf suke bi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, wallahi Imamu Malik khalifa sarki aka nada musu fasiki azzalimi. Imam Malik ya ce ba za mu yi mubaya'a ba, kuma ya ce wa jama'a kada su yi mubaya'a. Duk Madina ana saurare, ana jin magana Imam Malik. Imam Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya kara mishi yarda, ya ce bai halatta a je a yi wannan shugaba mubaya'a ba. Aka rinka taso mutane da ƙarfin siya, sai a kawo ka gaban sarki, dole ka kama hannun shi ka ce kayi mubaya'a, da sharaɗin in ka warware mubaya'a matarka ta saku. Ka ji wani alaƙaƙai. Imamu Malik ya ce duk ku je ku yi mubaya'a akan tilas, ya ce matarku bata saku ba, ya ce saboda sakin tilas ba saki ba ne. Ya ce ku yi kuma a zo a warware. Sai aka ce Imamu Malik kai zaka saba wa gwamnati? Ya ce eh, ba gwamnati yake sabawa ba, yana tsoron ne ya saba wa Allah, shi yasa ba zai yarda a yi mubaya'a ga fasiki ba. Da an riga an yi ne fasikancin shi ya bayyana, to shikenan, amma ba a yi ba ya bayyana fasiki ne, dan me za a yi mishi mubaya'a? Suka kama Imam Malik suka yi mishi duka har sai da hannun shi ya kage. Wannan magana tana nan a cikin wancan littafi da na faɗi, al-intiqa Fi fada'il salasati fuqaha na Ibn Abdul Barri an-Namari. Da hannun shi ya kage shine ya tashi sallah wata ran sai ya saki hannun shi a sallah, da ya idan sai almajirai suka ce dan me? Sai ce ai sarki ne ya doke ni ya raunana mana hannu, shi yasa bana iya rikewa. Saboda ka san Imam Malik bai taba sakin hannu a sallah ba fa, in baka san wannan baka sani daga yau. Imam Malik bai taba sakin hannu, yana nan a cikin littafin At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid na Ibn Abdul Barri An-Namari, sharhin Muwatta ne wanda shine ɗaya wanda babu kamar shi. Ibn Abdul Barri ya ce tunda Imam Malik yake bai taba sakin hannu a sallah ba sai wannan larurar da ta sa. Imam Malik sanda aka yi mai wannan duka bai da almajirai ne? Yana da almajirai duk Madina, in ya ce ku fito a je a yi wa sarkin nan juyin mulki za su fito, amma bai ce ba saboda an kalli in aka yi haka mutum nawa za a kashe babu hakkinsu, sai ya haƙura shi kaɗai dan an cutar da shi shikenan. Amma kai yanzu ko hulaka aka taɓa sai ka ce a je a tashi hankali. Haka ake yin salafiyanci, haƙuri ake yi da abubuwa. Duk abin da aka ga babu maslaha a ciki sai a bar shi saboda gyara ake so. Kama mutane sun fi son wannan rarrabuwa, kuna ganin yadda rarrabuwa suke yi fa. Na buga muku misali, a cikin mu ƴan izala akwai waɗanda ba sa bin wasu sallah. Ko wannan abu zai yi wa ƙaryata ne? To wannan alheri ne? Duk abubuwan da ɓangarorin suka bai kai kafirci ba, saboda haka a ka'idar salaf kowa zai ci gaba da bin kowa sallah. Wane ya kawo wata fahimta wadda ban yarda da ita ba, ko wane yayi kaza yayi kaza, duk wannan abin da ya tunda bai kai kafirci ba sai mu ci gaba da bin shi har muna nan muna roƙon Allah, Allah ya gyara mana shi. Duk wani wanda zaka tuhuma da fasikanci a yanzu yana shugabanci cikin waɗannan ƙungiyoyin da ake magana bai kai fa laifin Hajjaji ba, amma sahabbai suna bin shi. Kafi sahabbai taka tsantsan ne game da addini. Duk an buga misali akan waɗannan, an kawo hujja, ka je ka duba sharh aqidatu tahawiyya, majmu'ul fatawa ta Ibnu Taymiyya, baka je ka duba har wasiƙa wasu suka rubuto guda haka. To dan aiken wasiƙar shine sai na ce ya gaya min makasudin wasiƙar. Ke kwana kwana na ce a faɗi. Da ya faɗa shine na ce to ko abin da kuke so duk a ce duk inda ɗan bid'a yake ya zama kafiri. Na ce to ba haka addini yake ba, ba duk bid'a ce take mai da mutum kafirci ba. Ka je ka karanta littafin Alba'is ala inkar albid'a na Abu Shama da kuma littafin Albida wan nahyu anha na Ibn Waddah al-Qurtubi. Waɗannan littafan ka je ka karanta kai ba maliki, zaka ga cikakken bayani dangane da bid'a. Duk baki ɗayan ka gama ka je ka ɗauki littafin al-i'tisam na al-Imam Shatibi da al-Muwafaqat fi usul al-ahkam, duk ka je ka karanta za ga abin da ake kira bid'a da karkasuwarta da wadda take kafirta mutum da wadda ba ta kafirta mutum. Sai na ce in ka ce duk inda ɗan bid'a yake ya zama kafiri, na ce matso kusa. Yana daga wajen ɗaki ne, na ce matso, da ya shigo sai na ga gemun shi a share. Na ce baka da gemu, gemu haramun ne ya aske shi, kai kuma ka aske, bid'a ce muharrama bi ijma'il ulama, haka dan Fodiyo ya faɗi cikin Ihya'us Sunna. Sai ce ai bai fito mishi ba ne. To sai ne mishi abin da suke din ba dai kwakula ba ne, wai sai dai an rataya maka. Na ce matso dai, sai na ga wandan shi ya wuce idan kafa, na ce to nan kuma fa yaya aka yi? A jiya muka yi wannan da almuru wandan shi, na ce manzon Allah ya ce duk wanda tufafin shi ya wuce idan kafa, daga nan idan kafan zuwa ƙasa to wuta zai shiga. Na ce saboda haka kaga a lazimin abin da kai kake so ɗin nan a faɗa cewa duk inda ɗan bidi'a yake kafiri ne, kaga aka ɗauko wannan lazimin aka rataya maka ba za a bi ka sallah ba. Na ce amma mu ba za mu yi maka haka ba. An fahimci wannan da kyau jama'a? Saboda haka ƴan uwana ɗalibai a tashi ayi karatu. Wallahi kar ka ruɗu kanka, za ka yi mamaki. Allah ya shiryar da mu. To Abdulaziz bin Baz duk ya kawo waɗannan maganganu gaba ɗaya tun daga shafi na 53 har zuwa 54. Ƙarshe addu'ar da yake yi ne dangane da wannan mas'ala shine nake son in karanto mana. Sai bin Baz yake cewa wa haka ba kalamu ahli ilmi wa arju an yakuna fi ma zakarnahu kifaya wa muqni li talibil haqq. Yace muna fatan abubuwan da muka faɗi sun gamsar da waɗanda suke ɗalibai ne masu neman gaskiya. Wa as'alullaha bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yuwaffiqana wa sa'iral muslimina lil fiqh fi ad-din wa thibat alayhi. Yace ina roƙon Allah, Allah ya fahimtar da mu addini, Allah ya tabbatar da mu akan shi mu da sauran musulmi. Wa an yamunna alaina jami'an bi isabati al-haqq fil aqwali wal a'mal. Yace Allah ya datar da mu mu bi gaskiya wajen maganganunmu da ayyukanmu. Wa an yu'izana wa jami'al muslimina min al-qawli alayhi bighairi ilmin. Yace Allah ya tsare mu da mu da sauran musulmi baki ɗaya daga magana mu danganta ga Allah ba tare da ilimi ba. Wa min inkari ma lam nuhit Bihi ilma, kuma Allah ya raba mu da inkari ko faɗa akan abin da ilimin mu bai kai gare shi ba. Duk waɗanda suke faɗa akan waɗannan al'amuran, in ka samu mutum tsakaninka da Allah, a ina ka karanta an ce ba a magana da aljani? Wanda ya ƙoƙarin cikin su shine sai kawo maka Nurul Albabi na Ɗan Fodiyo. Da ka yi karatu da ka san abin da Ɗan Fodiyo.